أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله، ya masoya manzan Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta a wannan Husainiya, ya sunan Husainiyar ku? Husainiyatu Rasul al-Azam ta samu naka. Muhammad Ali Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana farin ciki. Allah ya tabbatar da mafarkin da jiya Marafa ya gaya mana a wannan unguwa ta Yantama, ya mana bushara da wani mafarki da aka yi kusan shekara 20 da 'yan kai da suka gabata kan cewa wani alheri zai bullo daga wannan Husainiya din, kuma insha Allah zai game yankin baki ɗaya. To Allah ya tabbatar da wannan ta'abiri din. Yau muna 6 ne ga watan Bature na 12, wato Disamba, a wannan shekara ta 2020, 2020, wanda ya daidai da 20 ga watan Rabi'u Sani na wannan shekara ta 1442 Hijiriya. Ni wannan shine zama na biyu da zan yi a wannan taklif wanda na zo wannan gari mai albarka. Ikon Allah, Malam Aliyu Labnan da namu na Mara'ab, na zo na samu yana magana akan abin da ya shafi tarbiyya da abubuwan da ya shafi, saboda haka ni ma kamar ya san abin da na tanada, amma ni na tanaji saƙonni ne akan abin da ya shafi mahimmantar da aure da kuma zaɓi, saboda na fahimci abin zai shafi mu sosai. Duk da saƙon kamar yadda Marafa ya faɗa na cikin gida ne, amma kuma saƙonni a yanzu suna gama kowa da kowa, saboda ba iyakan waɗanda ke halarce suke saurara ba. Albarkacin kafafen sadarwa na zamani, duk abin da aka yi shi kan bazu, kowa ya amfana. Zan so in fara buɗe karatun da wasu maganganu a cikin tafsirin Amsal, a cikin wannan aya ta 32 ta suratul Ra'ad, inda Allah subhanahu wa ta'ala, suratul Nur, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihim Allah min fadlihi wallahu wasi'un alim. Wannan aya ta 30, 20 abin nan 32, malamanmu musamman shi Ayatollah Al'uzma Sheikh Makarim, malamin malaminmu ne wanda ya tafsirin Amsal, Sheikh Muhammad Nur ya halarci darussansa. Akwai maganganu masu mahimmanci dangane da tafsirin wannan aya da ya gabatar, wanda suna da alaƙa da wannan cewa aure yana da mahimmancin gaske a cikin rayuwar al'umma, saboda kamar yadda muka sani shine dai tushe na tubalin farko wajen gina al'umma. Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi ya zama duk wani mutum mai tsafta, tun daga annabawa da salihan bayi, ta wannan gida na aure ke fitowa, kuma daga nan ne ake gina al'umma saliha. Sai dai yanayi na rayuwa da matsaloli sun sabbaba gudansa da kuma Da baibaye auren da matsaloli na ba gaira ba dalili, da al'adu waɗanda suke haifar da matsaloli, wanda yake waɗannan al'adu waɗanda ba su da alaƙa da addini, saboda Allah yana son sauƙaƙa auren, yana shigar da albarka a lokacin da aure ya zama mai sauƙi. Misali, wannan aya ɗin Allah subhanahu wataala horo ne ma yake fi'il al'amr ne, sigatul amr tufidul wujub. Wa ankihu al-ayama minkum. Al-ayimmi, malamai suka ce in an ce al'ayama jam'ul ayimmi ne, me ma'anan ayim? Shine gwagwaro. Wannan gwauron namiji ne ko mace? Wanda bai da mata namiji ne, an mace ce wacce ba ta da miji. Horo ya zo cewa a yi musu aure, ku yi musu aure wayannan wayanda ba su da mijin in mata ne, wayanda ba su da mata in maza ne. Ya ce minkum, daga cikinku. Wato anan ana wajen umarnin zuwa ga iyalai, zuwa ga family, cewa wanda Allah subhanahu wata'ala ya sa yake da iyalin da suka isa aure, to a taimaka lallai a ga an aurar da wannan ɓangaren, sawa'un namiji ne ko mace. Abin kuma sai gama sauran wasalihina min ibadikum wa ima'ikum, ba kawai daga cikin ku ƴaƴaye ba da iyalai, har ma salihan bayi da mata, bayi maza da kuyangi mata, cewa wa'annan salihan na bayi da kuyangi su ma a yi musu aure. To mafi yawan matsalar da ke tasowa akan lamarin aure shine tsoron harkokin nauyin da zai biyo bayan auren. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce in yakunu fuqara yughnihim Allah min fadli, in suna da talauci ne to Allah yakan wadata su da falalarsa. Nan malam yake cewa at-targhibu fi zawajin yuyassiru takalif. طرحت هذه الآية منذ بدايتها حتى الآن سبلا أمينة متعددة للحيلولة دون الانحطاط الخلقي والفساد. Yake cewa nan wannan ayan da farko tana ƙarfafawa, tana muhimmantar da kwaɗaitar da aure da kuma sauƙaƙa takalifin auren, wato abubuwan da za a kashe wajen yin auren. Ya ce tun farkon ayan mata bujuro a farkonta ne har yanzu da hanyoyi subulan jam'u sabil, hanyoyi amina muta'addida, hanyoyi amintattu daban-daban lil hailula dun al-inhitat al-khulqi wal fasad, saboda a shiga tsakani a kawar da duk abin da zai rushe tarbiyya da abin da zai haifar da fasadi. Fa kullu wahidin min hadhihi subul, kowace ɗaya daga cikin wayannan hanyoyin, yartaqi bil umma fardan wa jama'atan ila alamin arhab min al-ukhri wal istiqama. Kowane hanya daga cikin irin hanyoyin da Alkur'ani ya bujuro suna fa daga ɗan adam ne zuwa ga hanya mafi ɗaukaka, mafi yalwa na tsarki da daidaito. Wa yahulu duna taqahquriha aw inhidariha fi mahawir radila, kuma tana kange mutum daga fadawa cikin abin da zai haifar mishi da banna da lalacewa. وقد أشارت الآية موضع البحث إلى أهم طرق مكافحة الفحشاء. Yace wannan ayar da muke bincike ta yi bahasi ne akan mafi mahimmancin hanyoyin da yake fada yake fito na fito da alfasha, ala huwa ziwaj. Wannan kuma hanya din shine aure. Al-yasir allazi yatimmu ba'idan an ajwa'ir riya wal bazq. Yace auren da ke magance fasadi shine wannan da aka yi shi cikin sauƙi, wanda aka kawar da riya. Wannan tafsirin ya fi shekara 20 da in kai da suka wuce. Tun a lokacin ya ce ya kauce wa duk wani fasadi.
An kawar da riya da almubazzaranci, li'anna ishba'il ghara'iz bi shaklin salim wa shar'i khairu sabilin li iqtila'i juzur dhunub. Yace magance bukatu na dan adam da Allah ya dafa miki na ɓangaren sha'awa, to ba abin da yafi sauƙi wajen in an samar da haka ta hanyar halal wajen cizge asalin zunubi da fasadi. Ya yi ta magana akan wannan, sannan ya fara da cewa Allah subhanahu wata'ala ya magana akan wannan aya din cewa lalle ku aurar da ayama daga cikinku. Ya ce wannan ɗin yana ƙarfafa mahimmancin aure da fa'idarsa. Ya kawo hayar zuwa inda yake cewa ya zo daga hadisin Imam Ali yana ƙarfafa wannan, yana cewa afdalu shafa'at an tushaffa bayna ithnain fi nikahin hatta yajma Allahu bainahuma. Yake cewa mafi taimakawa da mutum zai da ceto shine mutum ya zama ya haɗa tsakanin mutane biyu, yana ƙoƙarin ganin ya haifar da alaƙa ta aure a tsakaninsu. Ya ce ba ceton da za ka yi kamar wannan, in ji Imam Ali, a samar da yanayi. Wannan abin da ya ƙara zabarar da ni maganar da na jijiya 'yan kwamiti cikin kwamitocin da mai girma Marafa suka ansasa mai kyau, wanda muke fatan dukka cibiyoyinmu na masu sarrafa azam duk su koyi da wannan suna mai kyau. Ƙarfafa samar da kwamitin da zai dinga haɗa aure da alaƙoƙin aure saboda magance wannan matsala a cikin al'umma. Imamu Ali yake cewa babu wani hanya mafi kyawu kamar wannan. Ya zo a cikin hadisi daga Imam Kazim yake cewa salafatun yastazilluna bi zilli arshillahi yawmal qiyamah. Mutane uku suna cikin waɗanda suke zama 'yan gatan Allah a high table ake sa sa wajen hisabi ranar alkiyama. Shine ma'anan shiga inuwar Allah ranar alkiyama, suna ciki. Yawma la zilla illa zillu, ranar da ba wata inuwa sai ta Allah subhanahu wataala. Na ɗaya, rajulun zawwaja akahu muslima, mutumin da ya aurar da ɗan uwansa musulmi, aw khadamahu, ko ya mishi wata hidima, aw khatama aw katama sirra, ko ya san wani sirrin sa ya lulluɓe. Wannan ɗin da za a tsaya dogon bayani zai cinye min lokaci. Wato mahimmantar da ka zama silan aurar da ɗan uwanka musulmi yana ɗaya daga ciki. Sannan mutum ya zama mai hidima wa al'umma. Lokacin da ka gabatar da hidima wa ɗan uwanka musulmi, shi ma yana cikin abin da Allah ke so. Sannan rufe asiri. Yau ba ma kawai ba rufe asirin ake ba, har ƙage ake da shari, ko ba ka ba ne, da bita da kulli, a ƙirƙira abin da babu shi a asalin rayuwar mutum. La'alla ɗaya daga cikin waɗanda suka yaɗa wannan 'yan siyasa ne, saboda zubar da abokin hamayya na siyasa sai abin ya ci gaba, 'yan masu addini suka ci gaba, sai zama al'umma kowa na yi. Duk wanda kake da hamayya da shi sai ka ƙirƙiri sharri, ka ƙirƙiri maganganu. Shari'a kuma na cewa ko da ma ka san wani sirrin nashi da in an ambata shi an tona shi zai zubar da kimarsa, to shari'a na kwaɗaitar da a rufe wannan sirri ɗin. Ya kawo wannan ɗin, ya ce ko rufe sirrinsa, ya ce duk wanda ya haka to yana ɗaya daga cikin wanda Allah subhanahu wata'ala zai ba shi lada babba. Ya ce kana lahu bi kulli khutwa, wanda ya aikata haka to kana lahu, ya kasance gare shi, bi kulli khutwatin khataha aw bi kulli kalimatin takallama biha fi zalika amalu sana qiyamu layla lailaha wa siyamu naharaha. Wanda ya aikata duk hanyar da zai ya taimaka wajen haifar da aure tsakanin muminai ya kai kawo, to yana da wannan girman lada din. Wannan ma wata ruwa ya ce. To akwai ruwayoyi da dama, zan takaita a nan a cikin ɓangaren wanda na kawo, in koma zuwa ga sifofi.
Muhimmai da ya kamata a kiyaye su wajen zaɓen aure ɗin. Zan fara da maza, cewa a ɗabi'ance me yasa ake faɗin wannan? Na farko, har kullum nakan yi magana, in na zo magana in ce to shin wayanda ba su aure ba ne kaɗai wannan koyarwan yake shafan su? Wayanda suka riga sun yi shi kenan matan da aka aura ta sha? A'a, in kika ji an faɗi sufa na irin matar da shari'a ke kwaɗaitar da a aura, sai ki kalli kanki ki gani, shin ke kina da wannan sifar yanzu duk da kin yi aure ko babu? Idan ba ki da wannan sifar ne ya kamata ki samar da wannan sifa ɗin. Wannan shine zai kammala ki, shi zai baki kamala. Akwai ruwayoyi da yawan gaske waɗanda suke ƙarfafa mahimmantar da zaɓi akan abin da ya shafi aure da irin matar da ya kamata mutum ya aura. Suna da yawa. A gurguje, ɗaya daga cikin sifofi muhimmai da ake fifitawa kan zaɓi, saboda ana son a haifar da al'umma na gari ne. Don haka mace saliha ita ce wacce shari'a take fatan mutum ya samu. Wannan ne ma yasa ya zo a cikin wasa'ili shi'a juz'i na 20, babi na 9 daga cikin babobin muqaddimatin nikah, hadisi na 12, an ruwaito manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa min sa'adatil mar'i az-zawjatu salihah. Yana daga cikin sa'adar mutum a cewa na ya samu sa'ada. Wannan rayuwar in baka samu sa'ada ba to ban san me zaka samu kanka a cikin, musamman ka samu kanka a ɗan Najeriya ko da irin wannan yanayin da jarabawar da muke fuskanta na yanayin al'umman mu kullum ga halin da ake ciki, ba sai an faɗa ba. So abu muhimmi da zai taimaka maka ka samu sa'ada, wanda samun sa'ada shi zai taimaka maka kai aikin ƙwaron da za ka ribaci zuwanka duniya. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala bai halicce ku a duniya haka kawai kara zube ba, sai don wata manufa. Huwa allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ko Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci asalin halittan rayuwa da mutuwa ne domin jarrabawa. Liyabluwakum, dan ya jarraba ku ne, ayyukum ahsanu amala, a cikin ku wane ne yafi kyautata aiki. Wannan kyautata aikin shine falsafan halittar rayuwa da mutuwa. Kenan in mutum ya kasa samun natsuwa da kwanciyar hankali, za ka samu aikata aikin ƙwarai zai mai wahala. Shi yasa a nan mutum ya ƙoƙari ya samu sa'ada, kuma yana daga sa'adar mutum samun mace saliha. Har wala yau ya zo a matsayin da ya gabata na wasa'ili shi'a daga Abi Abdullahi Sadiq yana cewa salasatun, abubuwa guda uku, lil mu'minu fihi raha. Abu uku yana sama wa mumini natsuwa da kwanciyar hankali. Idan kana son ka samu hanyar natsuwa da kwanciyar hankali, to ka yi ƙoƙari ka amfana da abubuwa guda uku. Na ɗaya, darun wasi'a, yalwataccen gida. Mu a makarantar Ahlul Bait ba ma ganin cewa zuhudu ne mutum ya samu damar mallakan mahalli ya ki mallaka. Ba zuhudu ba ne. In Allah ya baka iko ka mallaki mahalli, ka yi duk abin da za ka yi ka ga cewa ka sama wa kanka mahalli, mahallin ma mai yalwa wanda yaranka za su yi wasa a ciki, kai kanka za ka sake ka samu gurin bautan Allah subhanahu wata'ala. Da can akwai wata tafiya da mabiya Ahlul Bait, ko da ke yawanci kafin su shi an ne ko suka ɗauka cewa a ai zuhudu kawai shine kai ka mallaki komai. A ba shi ba ne zuhudu. Zuhudu shine kada komai ya mallake ka. Wani lokaci za a ga mutumin da ko ɗeran masallaci, kamar yadda Hausawa suke cewa, bai kai shi talauci ba, amma fi kowa san duniya da ɗanfarwa da duniya.
Kuma a samu mutumin da ya mallaki komai amma yana cikin zahidi. Kana son ka ce Annabi Sulaiman ala nabiyina wa alihi alaihi salam ba zahidi wani? Amma Allah ya bashi mulkin da babu wani ɗan adam da ya taɓa irin wannan mulki din a doron ƙasa ya zuwa yanzu babu. A daidai lokacin zahidi ne. Zuhudu ma'anarsa shine kada komai na duniya ya zama ya mallake ka, ko meye za ka iya sarrafa shi. Da Imamu Alima yana cewa hakikatan kalmar zuhudu yana cikin wannan ayan, faɗin Allah ta'ala li kai la ta'sau alama fatakum wala tafrahu bima atakum. Wato kada dan ka rasa wani abu na kyale-kyalen duniya ka shiga wata irin damuwa, ka rikice, ka ce duniyar ta tafi kawai. Amma akwai waɗanda ke rataye kansu. Lokacin muna yara, kusan shekara 40 da suka wuce ne, aka yi wata gobara a kasuwar Sabon Garin Zaria. Muna 'yan ƙanana sosai a lokacin, saboda babban gobara ce, duk da tijai suna iya tuna wannan gobara ɗin. Za ka samu wasu sai zamana sai a ga mutum ya zo ana mai jaje, musamman daga ƙabilu, ba sai na faɗi wani ƙabila ba ne, wa'inda a lokacin suna cikin wa'inda ke kasuwar. Da ya duba kasuwar shi, ya kalli shagon shi, kuma a wancan lokacin mafi yawan 'yan kasuwa kuɗin da suke ciniki ma a shagon suke bari. So komai ya ƙone, kuɗin sana jari ya ƙone a ciki. Sai ga mutum ana mishi jaje, sai ya zagaya ya cilla kan shi ciki, sai ka ji fus, sai an lura sai a ga shi ne. Akwai wani da aka gan shi kafin ya jefa kan shi aka riƙe shi, ya ce kuna wa Allah ku taimake ni ku banni in shiga, saboda to me kuma ya duk rayuwata ta ƙare, me zan me amfanin duniyan ba wa nan? To kaga wannan shine cikakken mai son duniya. Nan ana son ka zama ka karɓi duk yanayin da ka samu kanka. Zuhudu shine ya zama na kakkai bakin ciki fiye da kima akan abin da ka rasa. Wala tafrahu bima atakum. In Allah ya baka wani abu kuma kakka haukace. Akwai wanda in ya samu kazamar riba sai an kai shi asibitin mahaukata. Wallahi wani ma'aikaci a asibitin da wani na asibitin kintsatsuwa ke cewa a Kano, kun san zuwa ya kintsatsun ai, wanda iskan nan ta buga sai ga ya fita hayyacinsa. Shi yake gaya mu, ya ce akwai manya-manyan masu kuɗin garin nan wayanda suke karɓar magani da sun gani, saboda suna samun kuɗi ƙazamai a lokaci guda, kuma sukan yi asara ƙazamai. To idan kuɗin ƙazamai suka fito, in an ce ƙazamai ana nufin masu yawa fiye da kima, to sai an sha ƙwaya. An ba haka ba zai iya rikicewa gaba ɗaya. Haka nan wata hasara ta zo. To ana son kai ka zama wannan duniyar da duk abin da ke cikinta mai karewa ne. Hausa suka ce ko mun girman jifa ko mun nisan jifa ƙasa za ta faɗo. To wannan shi ne ya zama ko mun nisan dare gari zai waye, abubuwan nan za su wuce. Abin da ke da mahimmanci shine ka shakhasa hadafinka a rayuwa, menene dalilin da ya sa ka zo, kuma me kake a nan, kuma ina za ka tafi. To duk abin da zai taimaka maka wajen sama wa kanka nasara kan ƙarshe, saboda shine muhimmi a ƙiba, to wannan ne za ka tanaje shi ka bashi muhimmanci da ƙarshe. To ɗaya daga ciki da imamai suke magana akan wannan, suna so ne su ƙarfafa maka hanyar da zai taimaka maka wajen samun hidima wa Allah. Ya ce ɗaya daga cikin abin da ke sama wa mumini raha shine darin wasi tuwari sau'atihi wa su'i hali minan nas. Yace samu gida mai yalwa wanda zai suturce masa mutuncinsa da al'aurarsa, duk halin da yake ciki na kuncin rayuwa, ya yake ciki, ya yake ciki, ba wanda ya sani. Kana cikin ya ainihin suturce mutuncinka da mummunan halin da ka samu kanka wani lokaci a ciki daga mutane. Wa imra'atin saliha, sannan mutum ya sami na biyunsu shine ya samu salihar mace a cikin irin wannan gidan. Dukkan gida, duk girman gidan, idan ba mace saliha sai gidan ya zama maka kamar mai Kamar wata ya karamar jahannama inda ka san kurkuku kake ciki, ka ga mutum yana zagaye, an gama ya je aiki ya dawo, harkokin rayuwar shi ya yi abin da ya kamata, da ya doshi gidan sai gaban shafa'i saboda bai san abin da zai tura ba. Akwai waɗanda suka fifita su ta zama har tsakar dare sai matar ta yi bacci saboda bala'i ya same ta, fitinanniya, kullum zama da ita akwai wahala. To mace saliha kuwa ɗauki yake yi ya zo gidan, da ya zo gidan zai samu natsuwa da kwanciyar hankali. Ya ce wa imratun saliha tu'inuhu ala amri dunya wal akhirah, wacce za ta taimaka mishi al'amarin shi na duniya da lahira. Wabnatin, sannan abu na uku ya samu ya. An ce cikin abubuwan da Allah ya kan ba mutum wanda ni'ima ne, abin nan rahama ne, shine ya mace. Ya ce Allah ya azurta shi da ya yukhrijuha imma bi mautin aw bi tazwij, wanda zai rene ta tarbiyyanta, ko dai in Allah ya karanta tsawon ranta ta rasu, ko kuma ya fitar da ita ya mata tarbiyya ta hanyar aurar da ita. A wata ruwayar dai har wala yau a wannan babin daga Imam, daga manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ma u'tiya ahadun shay'an khairan min imra'atin salihah, babu kyautar da za a yi wa wani mutum mafi alheri kamar ya samu mace saliha. Idza ra'aha sarrathu, wannan macen saliha da ya ganta sai ta shiga mai da farin ciki, kallanta ma farin ciki yake shiga mai da shi. Haka mace saliha take. Wa idza aqsama alaiha abarrathu, da ya hore ta da abu ya ce da Allah kake kaza, shine aqsama alaiha abarrathu, za ta mai da'a, wato mai da'a ce mai biyayya. So yanzu muna magana akan matar da za a aura ne. Matan aure in suka ji wannan sai kika zama ke ba haka kike ba, to kina cikin salihai ko ba ki ciki? Kaga wannan ma'auni ne ko da mace za ta yi wa kanta lissafi, da shi za ta kyasta kanta, shin tana cikin salihai ko ba ta ciki? Tana cikin wanda idan mijinta ya kalle ta sai mai murmushi zai shiga mai da farin ciki, ko kuwa ta wajiga shi da ya kalle ta sai ran shi ɓaci saboda irin ɗabi'un ta munana. Mace saliha ita ce wanda da sun haɗa ido da mijinta farin ciki take tura mai ciki, sannan in ya hore ta ce ta bar abu za ta bari. Sannan Imam ya ci gaba da cewa wa iza ghaba anha hafizatu, idan ya nisance ta tafiya ta sa yayi tafiya, to za ta kiyaye shi, ta kiyaye mutuncin shi, ta kiyaye al'amuransa. Haka mace take saliha. To kenan a nan gurin mun kawo shi a gurguje kan mahimmantar da auren mace saliha. To ita kuma shi kuma namiji fa waye ya kamata a ba da mahimmanci? Ruwayoyi da yawa suna magana akan wannan, amma ya isa misali a wannan babi din cewa wani ya zo ya sami Imam Hassan al-Askari yana neman shawararsa cewa yarsa ce ta isa aure, yana son ya aurar da ita, wa ya kamata ya aurar da ita? Sai Imam ya ba shi dawabi, ya ba shi wasu sifofi kan cewa irin wannan mutumin ya kamata ya aurar wa da yarsa. Wa irin sufa ne? Imam yake ce mishi zawwijha min rajulin taqi, in za ka aurar da yarka aurar da ita ga mutum mai tsoron Allah mai taqwa. Imam bai tsaya daga faɗin wannan ba tare da ya kawo mishi dalili da falsafar da hikimar da ya sa Imam ya ce lallai in za ka aurar da yarka ka aurar da ita ga mai taqwa ba, sai da ya biyo shi da dalili da zai kwaɗaita mutum mahimmantar da samun mai takawa ɗin. Ya ce ɗaya daga cikin fa'idar mutum ya zaɓi mai takawa ba dukiya ba, shi ne mai fa'innahu in ahabbaha akramaha. Shi mai tsoron Allah Ɗaya daga cikin sifofin shi a zamantakewar shi da iyali, nuna ƙauna da karrama matarsa. Kenan idan da za a samu namiji shi bai mutunta matarsa, bai karrama ta, alamun masu mai taƙawa ne? Su ma maza ya kamata mu kalli kanmu a nan gurin. Ɗaya daga cikin sifofin masu taƙawa, inji Imam Kazim, shine idan mutum ya so matar shi zai karrama matar, ya mutunta ta ta hanyar nuna mata ƙauna da soyayya, ba ɓoye son zai yi ba. Shi ke nan yanzu tun da ya samu yaro iri batota a wajen neman ne zai nuna, amma tana shiga gidan ta zama nama. Sai kuma nan gaba wata in an tashi nema, yawancin muna da wannan al'ada ko shi yanzu ai ta riga ta zama mai buƙatar soyayya, kuma an riga an zama ɗaya. Amma ana magana ba ma gaskiya yana cikin al'adunmu ba ya ciki. Mutum ya gaya wa matar shi ta ka ina son ki. La'alla mata da yawa sukan faɗi wannan, su ce rabon da a faɗi wannan tun kafin mu shigo. Ta yi wasu su samu shekara ɗaya na auren kafin ta haihu. Tana amarya za a iya maimaita wannan su ɗaya biyu, amma da ta fara haihuwa ta zama cus. Yanzu magana ina son ki babu. To a musulunci manzo yana ƙarfafa wannan ƙaular rajuli li zawjatihi inni uhibbuki la yakhruj min qalbiha abada. Haka manzo aka rawaito yana cewa mutum ya ce wa matan shi kai ina son ki. Ɗaya daga cikin abin da ke raya mata yake ƙara mayar da su yara, yake ƙara ainihin nagarta a rayuwarsu da lafiyarsu shine soyayya. Wato mace Allah a fitrarta ne ma aka dafa su. Shi yasa ma ya zo a cikin usulubin tarbiyya, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa in kana da 'ya'ya biyu maza da mata, to ka fi nuna wa 'ya'yanka mata soyayya, saboda so yana bunƙasa ƙwaƙwalwarsu, yana bunƙasa basirarsu, yana ba su lafiya da natsuwa. Kuma wannan son shi yasa ma musulunci yake ƙarfafa in kana da uwa da uba, wa ya kamata ka fi nuna masu? Mahaifiya. Duk ci gaba da wannan ne. Shi uba zai iya fahimtar ka. Shi yasa ma aka dinga cewa mahaifiyarka, mahaifiyarka so uku kafin a ce ne mahaifi so ɗaya. Don haka janibin soyayyan nan mu karfafe ta a cikin rayuwarmu. Kama mai ke cewa siffan mai takawa da aka faɗaitar da mutum ya aurar da yarsa, yana daga ɗabi'arsa cewa shi in ya so ‘yarka, fa innahu in ahabbaha akramaha, in ya so ta zai karrama ta, ya mutunta ta, ya nuna soyayya. To da za ta canza yau da gobe, ɗabi'unta su koma munana, to takawa kuma za ta hana shi cutar da ita. Wa in abghadaha lam yazlimha, in ya fushi da ita saboda halayenta da ta canza. Na sha faɗa cewa mafi yawan lokaci rayuwar iyali tana sauyawa. Hausawa suka ce idan kiɗa ya canza sai kuma rawa mai sai ta canza. Gida ne an gina shi a ƙauna da soyayya da kwanciyar hankali da jin daɗi, amma yanayi al'umman da muke kewaye da ita da abubuwan rayuwa duk sukan yi tasiri a wajen ɗaiɗaikunmu har su kutsa, mun sani ko mu sani ba, a cikin mu'amalanmu da iyalanmu, mazan da mata. To abin da za mu yi shine kullum mu haifar da abubuwan da za mu jaddada wannan soyayyar da ƙauna a ciki. So kenan sifa ta farko ta ƙauna. Ya zo a hadisi mashahuri, manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza ja'akum man tardawna khulqahu wa dinahu fazawwijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Idan ya zo muku wanda kuka amince wa kyawawan ɗabi'unsa da addininsa, to irin wannan ɗin ku aurar da shi. In ba ku yi haka ba, fitina ne za ta zama a bayan ƙasa da fasadi mai girma. So abu ne muhimmi kula da halaye da ɗabi'u da halayen girma, saboda wannan ɗin su ne za su taimaka wajen zamantakewa mai kyau. Shi.
Yasa a nan gurin hadisin ma ya gabatar da hali kafin ma addini, saboda aure alaka ce ta zamantakewa, kuma in aka samu halaye masu kyau, halayen girma, mutunta juna tsakanin miji da mata, da iya jagoranci a wajen mai gida, da iya tafiyar da gida cikin soyayya da kwanciyar hankali da lura da abubuwa, to sai zama na duk abubuwan da muka ji Sheikh Ali yana bayanan su akan abin da ya shafi tarbiyya sai su ɗauri cikin sauƙi. Amma gidan da yake cike da matsaloli, tarbiyyar mutanen gidan za ka samu tana da wahala. In ana son a reni yara reno mai kyau, su samu tarbiyya mai kyau, to sai gidan nan ya cika maƙil da soyayya da ƙauna. So wannan yana ɗaya daga ciki. Akwai abubuwa da yawa waɗanda za su ƙarfafi ƙauna da soyayya. Ɗaya daga cikinsu shine hidima da kyautatawa. Aure dai na farko ibada ne kamar yadda muka sani. Idan ya zama da mutum yana kyautatawa, musamman maza, ya zama da kasancewa abin da kake na kyautatawa iyali da kula da su ibada kake. Ya zo a cikin Biharul Anwar juz'i na 104 shafi na ɗari abin nan 132 daga manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa la yakhdumu al-iyala illa sadiqun aw shahidun aw rajulun yuridu Allah bihi khayra ad-dunya wal akhirah. Ba mai yi wa iyali hidima sai da wanda ya kai kololuwan tarbiyya irin wa'annan. Ba mai musu hidima sai wanda ya taka darajar siddiƙai, ya taka daraja na shahidai, wani daraja ce kololuwa akan walittaka. Ya ce wannan da ke yin haka nan, aw rajulun, ko mutumin da yuridu Allahu bihi khairar duniya wal akhirah, wanda Allah ke nufin alherin duniya da lahira tare da shi, shi ke yin irin wannan hidima din. So kenan hidima a iyali ibada ne, kamar yadda ita kanta mace lokacin da take hidima a kula da gidanta da kyautatawa gidan, shi ma wannan din ya zo a Biharul Anwar juz'i na 103 shafi na 251 daga Imamu Sadiq yake cewa sa'alat Ummu Salama Rasulullah sallallahu alaihi wa ali an fadlin nisa'i fi khidmati azwajihinna. Ummu Salama ta tambayi manzon Allah kan falalar mata a hidimar da suke yi wa mazajensu, wani irin daraja suke samu, wani irin ainihin falala suke samu. Faƙala, sai manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce ayyuma imra'atin, duk matar da rafa'at min baiti zawjiha shay'a, ta ɗauke wani abu a gidan mijinta, min mawdi'in ila mawdi', daga wani gu zuwa wani, turidu bihi salaha, tana neman gyara ne ya haifar da yin wannan aikin, illa nazara Allahu ilaiha, sai Allah ya yi mata kallon rahama. Wa man nazara Allahu ilai lan yu'adhibhu, wanda Allah ya mishi kallo na jin kai da rahama da tausayi, to Allah ba zai mishi azaba ba. A wata ruwayan daga Imam Kazim, kamar yadda ya zo a wasa'ilin shi a juz'i na 14 shafi na 122 abin nan uku, yake cewa ma min imra'atin tasqi zawjaha shurbatan min ma'in illa kana khairan laha min ibadati sana. Ba matar da za ta shayar da mijinta ko da kwankwada ne na ruwa, face wannan ya zama mata alheri daga ibada na shekara. La'alla in takaita a nan daga wa'annan ruwayoyi ɗin, a fuskanci su dai yara da Allah subhanahu wata'ala ya sa muke cikin hali na sunnar taklif, duk da cewa akwai magana Wasu malamai a yanzu suna magana akan cewa asalin taklif ma, kalmar nan da ake cewa taklif, wato kallafawa, ana mai da shari'a abu ne mai wahala. Alhalin ita shari'a duk abin da yake cikinta abubuwa ne masu sauƙi, kuma fa'idan yana komawa mutum ne. Wato akwai wani nau'i na ilqa'i cewa duk abin da shari'a ta zo da shi kamar an kallafa maka ne, alhali fa'idar yana komawa zuwa gare manzo sallallahu alaihi wa sallam. Zaka je yana cewa in lokacin sallah ya arihna ya Bilal. Wato sallah idan mutum ya ɗamfaru da ita, banda lafiya da take sawa, malaman ilimin nafsu da yawa sun tafi akan cewa babu abin da ke haifar da natsuwa, wanda har da Turawa ba. An ce akwai wani mutum da ya aure a cikin ƙasashen Turai ne. Matar ta daɗe ba ta samu miji ba, kuma sai ta dace da irin mijin da ko a mafarki ba ta yi tsammanin za ta same shi ba. Sai suka tafi a wanda suke cewa shaharar asal honeymoon, ko mu a Hausa ba mu da shi, ko mana da shi, watan cin angwanci. Sukan ɗauki hutu su je wata ɗaya, a je a samu hotel da miji da mata a bayan gari, waje mai dausayi, a huta na watanni, a fahimci juna dai wata. Sukan ce wannan watan watan zuma, watan shan zuma. Suna zuwa sai mace ta birkice. Da aka shiga ɗaki kawai sai kwakwalwarta ta juye, ta shiga yin abubuwa na mahaukata. Su can suna da likitoci daban-daban. Cikin likitocinsu, banda mai kula da abin da ya shafi lafiya, to akwai kuma masu kula da tunani, psychologist, wa'anda likitoci ne akan ilmin nafs. Mutumin nan abin da ya hanga da ya ji matsalolinta shine cewa mijin ya kama ta, ya sa goshinta a ƙasa ta yi sujjada. Ba musulmi ba ne. Ya ce mata bayan ta yi wannan sujjada ɗin, ta ɗan natsu na wani lokaci na wasu 'yan seconds, sannan ta zauna daga sujjadanta. Aiko daga yin wannan sujjadan na wani lokaci, tana dawowa cikin hayyacinta.
صلوا على محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sai bayyana cewa lallai ashe ba abin da yake sanya natsuwa wa bawa irin wannan ɗin. Lokacin da musulmi yake tsayawa ya yi sujjada, wa'annan nau'in na taharrukat da mukan motsa jikinmu mu yi su a lokacin ibadoji, wanda ya halicci kowa da komai ne tsara su ai. Suna da fa'idoji na lafiya, fa'idoji masu yawan gaske, ta yadda wani malaminmu a kuma yake gaya mana wannan, asalin malamin ba Iraki ne, shi kuma yake ba da labari akan wani abokinsu likita da ya rayu a Jamus. Yake cewa wani lokaci an sami wata cuta a wani gari, tana samun mutane da yawa. Duk da aka samu mafi yawa waɗanda ke da cutar da ba a taɓa samun musulmi ko ɗaya ba, shine tsutsa, kuma a cikin wajen goshin mutum tsutsar take. Da aka fito da tsutsan nan a laboratory, aka sa mata kowane irin nau'i na chemical a kashe ta, sai ta mutuwa, wanda yake iya kashe kowane ƙwaro. Sai abin ya zo kansa, shi wannan ba Irakin likita, sai ya tunani cewa to ɗaya daga cikin hikimar da ya sa la'alla musulmi su ba sa kamuwa da ita wani abu ne, amma bari ya gwada. Me ya gwada? Sai ya ɗauki ruwa sai ya yayyafa kawai, sai wannan tsutsa ta mutu daga yayyafa ruwa. Sai gane falsafan mustahabbancin shakar ruwa a alwala.
صلوا على محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wannan oxygen din da ake shaka, Ashe yana kashe wasu cututtuka ne. Haka aka taɓa samun wata ma'aikata a China, wani sinadari da ake amfani da shi a wannan ma'aikatar sai ya haifar wa da duk ma'aikatan ba wanda bai kamu da wani ciwo ba. Da aka gwada su sai wani mutum ɗaya. Ashe shi wannan mutumin musulmi ne. Idan aka ba 'yan kwadago daman su je cin abinci, shi sai yake sai amfani da wannan lokacin, kuma mabiyin ahlul ne, sai haɗa sallan shi. Shi kadai ne yake tsayawa ya sallah. Aka auna shi aka ga shi baya bai kamu da wannan cutar ba. Suka yi ta bincike kan ya aka yi to shi bai kamu da ita ba. Sai a gano cewa sallah, lokacin sallan da yake tsayawa ya yi. Da aka gano program ɗin shi na lokacinsa da abin da yake yi a wunin in ya zo, suka ce to ana tafiya, kai me kake yi a program ɗinka a wajen? Sai a gano shi ba zuwa cin abinci ma shi. Da lokacin zuhurai ne yayi aka kira sallah, zai je sallah ya alwala. Wannan alwalar da yake yi, shakan ruwa da duk abubuwan wankewa da yake yi, ashe ana fitar mai da cututtukan da za su faru a wannan wurin.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na salli ala Muhammad wa ali Muhammad. So kenan akwai abubuwa hikimomi da yawa. Wasu abubuwan na mustahabbat za a ga shari'a ta zo da shi, sai a hankali ake ganewa ai. Ilimi yana ƙara bunƙasa. Saboda haka a wajen magana kan taklifi a nan gurin ana amfani da shi istilahi malaman fiqh ne, ba istilahi na Qur'ani ba ne ko na hadisi, na muta shari'a ne, ba na shari'a ba. Ba wani wanda ya kallafa ba, kallafa ake ba, kamala ne yanzu kuka samu na isa zuwa ga cewa alhamdulillah yanzu kun zama mutane. Za a buɗe muku fayil, za ka shiga saman manya, kuma daga yanzu sai zama na kana tsara lissafe-lissafenka. Idan da can kana ƙarami, duk abin da kake yi Allah subhanahu wa ta'ala bisa hikimansa an ƙyale ka ba a rubuta komai. To yanzu ba akwai kiramal katibin, ma yalfiz min qawlin illa ladayhi raqibun atid, duk abin da kake yi ana rubutawa. So muna fatan a kiyaye wannan din. Kuma har kullum abin da ya kamata mutum ya zama yana ƙara tarbiyyan kansa, wanda wannan tarbiyyan mu iyaye dole sai mun yi amfani da wannan daman kanmu. Wato iyayen da gaskiyar lamari sun fi na yanzu tausayi, sun fi na yanzu sadaukarwa, sun fi na yanzu son 'ya'ya na sosai amma ba su nuna musu. Na yanzu sun fi kyale-kyalen nuna soyayya, amma gaskiyar lamari iyakarta kenan ta zahiri. Za ka ga mutum bai damu da lahirar ɗansa ba, amma na da ana damuwa da lahirar yara. Na yanzu sun fi damuwa da duniyar, ɓangaren duniyar mutane. Ka ga yaro ɗan ƙanƙani da ƙyar an cicciɓa shi an kai shi nozuri, ba ya iya komai, ya sha wuya saboda ana son ya zama gwamna. Amma abin da ya shafi islamiyya shi da karatun shi na an damu, za a iya biya musu ko nawa ne a karatun boko ko, amma dan kuɗin Laraba na makarantar allo yaya? Amma ka ji mutum yana cewa wannan malaman sun cika son kuɗi, ko ba da suke cewa? To duniyar ne, me yasa yana son ya samu duniyar sosai? Saboda in ya abin nan ya taimaka masa, kansa yake wa hidima ba ɗan ba. Amma wallahi da can ba ma iya tuna yaushe aka saka a makarantar allo. Mafi yawan musa'o'i na san ba sani ba. Kawai ka tashi ne ka ganka. Haka ne ko ba su bane? Da yawa nan za su zama shaida. Al'amarin lahiranka ana damuwa da shi sosai. To mu cewa muke a makarantar Ahlul ta haɗa biyu, a damu da lahira, a damu kuma da me? Da duniyar. Duk abin da zai taimaki yaro wajen kiyaye mishi lahirarsa da tabbatuwarsa akan tafarki na gaskiya, tafarkin Ahlul Baiti, to ya kamata a yi mai wannan gata ɗin.
Wannan kuma haƙƙi ne da ya wajaba a yi. Allah ta'ala ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara. Allah ya ba mu ikon yin wannan Husainiya, Allah ya kammala mana gininta. Wa'inda suka asasa wannan zama, Allah ya musu albarka, ya sanya a mizani. Insha Allah zan takaita a nan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Sheikh Salim.